Abin jira dai a gani yanzu shine komawar Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa kan kujerarsa ta shugabancin hukumar Hisba ko kuma akasin haka. Wannan shine labari da aka gangaro da shi ƙarshen wannan satin da muke ciki. Yau muna Lahadi 3 ga watan 3 na shekarar 2024. Za mu yi waiwaye cikin muhimman labarurrukan da suka fi jan hankali wanda suka faru a makon da muka yi bankwana da shi, ma'ana tun daga ranar Litinin ɗin da muka yi bankwana da ita zuwa wannan rana ta Lahadi, wanda shine ranar ƙarshe na ranakun mako da ake shiga. Wanda cikin labaran, kamar yadda na gaya muku, labaran da aka gangaro ƙarshen wannan makon da shi shine batun hukumar Hisba ko kuma yiwuwar komawar Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa kan kujerarsa a matsayin babban kwamandan hukumar Hisba. Tun farkon kama wannan satin da muke ban kwana da shi, abubuwa da dama sun faru cikin labarai wanda kuma suka ja hankali kamar haka. Wanda aka fara wayar gari da shi a farkon wannan makon da muke ban kwana da shi shine batun ganawar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma wasu daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa a Najeriya, ciki har da Aliko Dangote da kuma Abdulsamad Rabiu Buwa da wasu gwamnonin Najeriya, wanda shugaban ƙasa ya ganawa da su a farkon wannan makon, wanda kuma aka yi wannan ganawa kan batun wato halin da al'ummar Najeriya suke ciki na matsin rayuwa da kuma halin wahala da ake ciki da yunwa da ake fama da ita. Balalle wannan labari da kuma mataki da yunkurin gwamnatin tarayya da na ganawa da manyan 'yan kasuwa ya ɗau hankali cikin jerin labarurukan da suka ja hankali a wannan makon da muke bankwana da shi. Labari na biyu da ya ɗau hankali a cikin wannan makon shine batun gagarumar wannan gobara da ta tashi a gidan wato ƙaramar ministar Abuja, a Mariya Bunkure kenan, wanda ita ma cikin wannan makon da muke bankwana da shi farkonsa aka samu tashin wannan mummunar gobarar, kamar yadda shi babban daraktan hukumar kashe gobara ta birnin tarayyar Abuja ya tabbatar da tashin wannan gobara a gidan ita minista, wato saman gidanta kenan, daidai lokacin da mutane suke zaune a ƙasan ba su ma san cewar saman ya kama da wuta ba, sai daga bisani suka ankare da hakan, suka lura da hakan, kuma aka yi yunƙurin kai agajin gaggawa, ko da cewar ta yi mummunan barna na ƙone kusan komai a saman gidan kamar yadda kuke gani a wannan mako. Lalle wannan al'amari ya yi matuƙar jan hankali na tashin wannan gobara. Abu na uku da ya faru cikin labarai a makon da muka yi bankwana da shi shine wato umarnin wata babban kotun addinin Musulunci a jihar Kano na a kamo Ado Gwanja, mawaƙi kenan, da kuma umarnin dakatar da shi daga gudanar da waƙoƙinsa da yake yi da kuma halartar gidajen biki ya gudanar da waƙoƙi ko performance da yake yi kenan, a bisa ƙara da aka kai shi tun a shekarar da ta gabata, inda mai shari'a ta wannan kotu, wato Aisha Mahmud, ta yi umarni da a kamo shi, wato kuma ya dakata daga gudanar da wannan waƙoƙin, bisa ƙara da haɗin kan malamai da kuma wasu lauyoyi a jihar Kano suka shigar da shi gaban kotun tun a shekarar da ta gabata, kan zargin cikin waƙoƙinsa akwai wasu kalamai da suka ci karo da tarbiyyar al'umma a jihar Kano, wanda ka iya gurgunta tarbiyyar matasa, musamman mata da maza a jihar Kano. Wanda kuma daga bisani rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewar babu wani sako da ya isa hannunta ko umarni daga kotun na kamo mawaki Ado Gwanja. Don haka kwana guda bayan umarnin kotun, rundunar 'yan sanda ta bakin mai magana da yawun rundunar, wato Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatar da cewar ba su karɓi wannan umarni na kotu ba a rubuce, ma'ana abin bai isa gunsu ba, wanda kuma bayan kwana ɗaya, ma'ana kwana 2 kenan da ba da wancan umarni na kotu, takardar kamar yadda kuke gani ta isa hannunsa ta hannun lauya Badamasi Gandu kenan, wanda aka kai wa rundunar 'yan sanda hannu da hannu ta umarnin kamo shi mawaki Ado Gwanja. Labari na huɗu da ya ja hankali a wannan makon da muke ban kwana da shi shine batun Murjanatu Ibrahim Kunya da take amincewa da a yi mata allura wato a asibitin lura da masu matsalar ƙwaƙwalwa na Dawanau a jihar Kano, bayan an kai ta kenan, wanda aka yi zargin ta kai wa wani daduma ko ta kai mishi runguma a daidai lokacin da aka yi yunkurin yi mata wannan allurar, wanda kuma ta ki amincewa da a yi mata wannan allura, duka a cikin wannan makon da muke yin bankwana da shi, a wanda wannan ma lalle ya yi matuƙar jan hankalin al'umma na ƙin amincewa a yi mata allurar, wanda daga bisani lauyoyinta suka fito suka bayyana zargin su na cewar matakan da ake yunkurin ɗauka matakai ne da suka wato suke ƙoƙarin jefa ita rayuwar Murja a cikin mummunan wani hali mara daɗi, wanda kuma suka bayyana cewar matuƙar hakan ta faru to za su ɗau matakin shari'a akan duk wanda ya kamata su ɗauka a daidai wannan gaɓar, bayan ƙorafi da suka yi na an hana su su ganta tun a wancan lokaci.
Wannan lalle yana cikin abin da suka ja hankali a cikin abubuwan da suka faru na labarai a makon da muke ban kwana da shi, wanda ita kanta mahaifiyar Murjanatu Ibrahim Kunya ta fito ta bayyana cewar sam babu alamun taɓin hankali a tattare da ita, domin ita tana da hankali, kuma wani al'amari ya faru da ita ne tun tana ƙarama, tana da hali na barkwanci da wasa da wasu abubuwa da suka yi kama da haka. Wannan ya biyo bayan umarnin da kotu ta yi, ita ma kotun addinin Musulunci, na likitoci su je a duba kwakwalwar Murjanatu Ibrahim Kunya tun bayan gurfanar da ita da hukumar Hizba ta yi a makonni da suka gabata. Lalle wannan kin amincewa a yi mata allura na cikin abubuwan da suka ja hankali a makon nan da muka yi ban kwana da shi a jihar Kano wanda suka faru. Labari na biyar cikin jerin labarai da suka ja hankali a wannan makon da muka yi bankwana da shi shine batun hukumar EFCC, wanda ta bayyana cewar ta kwato akalla biliyan 60 cikin kwanaki 100 a ƙoƙarinta na yunkuri da wato yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati, wato a Najeriya kenan, wanda ta bayyana cewar cikin kwanaki ɗaiɗai ƙwaya 100 ta samu nasarar kwato waɗannan kuɗaɗe da suka tasamma naira miliyan 60,000, kimanin biliyan 60 kenan a Najeriya, wanda wannan ma ya ja hankalin al'umma matuƙa gaya, duk da cewar wasu daga cikin al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan cewar to ina za a yi da waɗannan kuɗaɗe, ya kamata al'ummar Najeriya su gani a ƙasa, tunda an samu wannan nasara. Har shi shugaban hukumar ta EFCC, wato Wala, ya tabbatar da cewar sun samu wannan nasara ne a wasu mabambantan bincike da kuma hare-hare da suka kai a ƙoƙarin su na yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati kenan, kamar yadda yake taken hukumar tasu ta EFCC a Najeriya. Ya kuma ƙara da bayyana cewar idan har cikin kwanaki 100 hukumarsa kaɗai za ta iya ƙwato adadin waɗannan kuɗaɗe da suka tasamma biliyan 60, to yaya hankali zai auna irin kuɗaɗen da suke ɓata a Najeriya a mabambantan gurare? Abu na shida kuma shine ɗaukewar network ɗin layukan wayoyin al'umma a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wannan labari ne da ya ɗau hankalin al'ummar Najeriya matuƙa gaya, wanda kusan kowa ya wayi gari layinsa wanda yake amfani da shi na yin kira ko a kira shi a mabambantan layukan sadarwa na kiran waya, aka samu ɗaukewar sadarwa ga baki ɗaya kwata-kwata a cikin wannan makon da muke bankwana da shi, wanda wannan labari lalle ya ji hankalin al'umma, inda kuma hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta fito ta bayyana cewar wa'adin da ta baiwa kamfanonuwan sadarwa na layukan waya na su duba tare da bincika dukkan layin da ba a yi linking ɗin shi, ma'ana ba a haɗa shi da lambar ɗan ƙasa, lambar katin ɗan ƙasa ba, to a dakatar da shi daga gudanar da kira ko kirawowa, wanda wa'adin ya ƙare a cikin ranakun wannan makon da muka yi bankwana da shi a wannan sati, inda aka yi zargin cewar hakan ce ta sanya aka samu wannan raurawar network kenan da ya shafi kusan kowa a Najeriya, wanda kuma daga baya kamfanin MTN layin waya ya fito ya bayyana cewar a wannan matsalar ta layinsa da ta samu, shi a nasa ɓangaren an samu matsalar ne biyo bayan matsalolin katsewar hanyoyin sadarwa daga kamfanin nasa da aka samu, wanda tuni ya nemi afuwar abokan hulɗarsa kamar yadda kuke ganta cikin sanarwar da ya fitar, kamar yadda kuke ganin ta, tare da tabbatar da cewar ma'aikata tuni sun dukufa domin shawo kan al'amarin tun a cikin makon da muka yi ban kwana da shi, kuma aka yi ƙoƙarin shawo kan wannan al'amari, inda kamfanin na MTN ya nemi afuwar al'umma. Labari na bakwai da ya ja hankali shine wato batun kalaman gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya yi su a ranar Alhamis ɗin nan cikin wannan makon da muke yin bankwana da shi kan hukumar Hizba, na batun yadda suke zuwa gudanar da operation, wato yin kama wanda ake zargi da aikata baɗala a mabambantan gurare, inda gwamnan Kano cikin ganawarsa da limamai da wasu daga cikin malamai a jihar Kano ya bayyana cewar irin matakin da jami'an hukumar Hizba suke ɗauka na cakumo waɗanda ake zargi da aikata baɗala maza da mata a faɗin jihar Kano a wuraren da ake tadda su, wato a rungumo su a jefa cikin mota, lalle wannan ya shiga wani babi na take haƙƙin wato ɗan adamtaka da kuma wulaƙantarwa, wanda komai ka iya faruwa, mutum ka iya faɗawa wata larura ta samun matsala, wanda ya bada misalin cewar irin yadda ake ɗaukan mutane maza da mata a jefa cikin motar Hilux ka iya samar da wato matsalar spinal cord ta mutum, wanda kuma idan wanda ya samu mutum, mutum ka iya durƙushewa baki ɗaya. Duk da irin yabo da yawa hukumar Hizban da kuma ƙoƙarinsu da yaba musu Da irin matakan da suke ɗauka, ya kuma ba da wancan gyara. Wanda wannan shine kusan abin da ya fi yamutsa hazo cikin labaran da suka gabata a makon gabaki ɗaya wanda ya faru a jihar Kano. Kuma biyo bayan wannan kalaman ne a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda shine babban kwamandan Hizba, washe gari ranar Juma'a ya fito ya bayyana cewar ya sauka daga kujerar shugabancin hukumar Hizba, tare da baiwa gwamnan jihar Kano haƙuri, da kuma wato bayyana cewar kalaman na gwamnan jihar Kano sun sage masa gwiwa, sun sa gwiwarsa ta yi sanya a duk yunƙurin da yake yi na ganin wato ya samar da ci gaba da canje-canje da kuma ba da gudunmawa mai ƙarfin gaske a wannan hukuma ta Hizba wajen ganin an tsaftace jihar Kano da al'umma cikinta. Wanda wannan abu lalle ya yamutsa hazo, manya-manyan malamai a duniya daga ƙasashe mabambanta sun tofa albarkacin bakinsu, musamman ma malamai a cikin ƙasa Najeriya, manya-manyan malaman addinin Musulunci da na boko da na zamani sun fito sun bayyana cewar lalle wannan al'amari an samu cin karo da juna, kuma wato abu ne da bai yi daɗi ba. Kuma lalle sun yi nuna buƙatar su ta gwamnatin jihar Kano ta ƙoƙarin fahimtar da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa kan kalaman nata da ta yi, kuma suka rarrashi shi babban malamin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa na ya haƙuri ya ci gaba da jagorancin ita wacan hukuma ta Hizba kenan, ya mai da komai ba komai ba. Daman haka al'amura suke, lalle akwai ƙalubale a cikinsa, musamman abin da ya shafi addini, wanda aka samu manyan malamai daban-daban wato da kuma masu ilimi suka ziyarci malam kafa da kafa a gidansa da ke jihar Kano, wanda kuma suka yi ganawa da shi ta musamman, wanda dan ganin an shawo kan al'amarin ya dawo ya ci gaba da jagorantar hukumar Hizba a jihar Kano. Inda batun labari na ƙarshe, wanda shine na takwas da ya fi ɗaukar hankali, shine a yiwuwar komawar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bayan ganawar gwamnan jihar Kano da kuma babban mataimakin kwamandan hukumar Hizba, wato Mujahid Aminuddin, da kuma shi gwamnan jihar Kano da sauran mambobin gwamnatin. Kamar yadda kuke gani, wanda suka yi ganawa bayan faruwar wannan al'amarin, kuma suka bayyana cewa lallai akwai haske, akwai nasara, wanda haka yake nufin akwai yiwuwar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ci gaba da jagorantar hukumar Hizba bayan wannan ganawa da suka yi da gwamna, suka koma kuma suka gana da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, bayan mabambantan malamai duka sun gana da shi da kiraye-kiraye a mabambantan kafafen yada labarai da shafukan sada zumunta na ya haƙuri ya koma kan kujerarsa. To babban abin jira dai a gani a wannan gabar, wanda shine labarin da aka kulle wannan satin da shi, shine a jira a gani yaya ganawar tasu za ta yi tasiri da kuma kiraye-kirayen da ake yi wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ka iya yiwa ya koma kujerar shugabancin hukumar, ko kuma akwai wani tsaiko da ka iya bullo kai a tsakani? Wannan shi ne abin da al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma wasu daga cikin mabambantan ƙasashen duniya suka zuba ido ake jira kuma a gani a daidai wannan gabar, wanda da shi ne muka kulle wannan sati a yau Lahadi kenan, 3 ga watan 3 na shekarar 2024. Waiwaye kenan cikin muhimman labarurukan da suka faru a wannan makon da muka yi bankwana da shi. Tare da ni Fahad Kabir Mai Tata, ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.